Yake wannan kamar ba shi hanya mafi a'ala ba.
Ta Bahaushe kenan da yake cewa ihu bayan hari.
Yau ihu bayan hari. So gara misali a fito ya mutane bayani cewa a'a, abu kaza ga yanda yake, abu kaza ga yanda yake.
Tun kafin wannan matsalar mata abu.
Yau tun kafin wani matsala ta auku. Akwai wasu abubuwan da zaka ga mutane ba za su gane ba cewa doka ce. Ita kuma doka babu yanda za ka yi da ita. So ɗaya daga cikin abin da ma'aikatar shari'a ta jihar Jigawa suka yi shine muka yi shine cewa mu yi ƙoƙari mu fito mu bayani cewa ga yanda al'amuran nan suke tafiya, ga abubuwan da muke yi. Sannan kuma mun yi ƙoƙari mun nemi mutanen da suke masana a wannan ɓangare shekarar da ta gabata a wannan gidan rediyon naku da Freedom Radio Dutse da Rediyo Jigawa da Swaba Radio da ke Hadeja, akwai bayanai da ake akan yanda ake tafi da al'amuran shari'u domin mutane su gane. Kada mutane su ga wani abin su gan shi kamar wani iri. Ba mu ba ne, ba ɓangaren shari'a ba ne, a haka shari'a ce, haka doka take.
Shari'a ce ta zo da haka.
Kuma dokar nan 'yan majalisa ne suke yi. Mu aikin mu kawai shine mu tabbatar cewa mun aiwatar da wannan abu.
Ko aiwatar.
So mun nemi mutanen da muke ganin cewa suna da fahimta na wannan abu, kuma mutanen nan waɗanda suke wajen gwamnati, masana ne na harkar shari'a wanda ba sa cikin gwamnati, cewa oke, ku kalli dokokinmu, ku kalli ɓangaren shari'a, ku kalli abin da muke yi, yauwa ku fito mana da matsalolin da kuke ganin wato muna da shi, sannan ku faɗi ya kuke ganin ya kamata a yi.
Inda gyare-gyare ku ba mu.
Sannan mu wanda muke daga ciki mu fito da matsalolin da muke ganin muke fuskanta, waɗanda yake maybe wanda muke tsakaninmu da waɗanda suke kamar misali lauyoyi masu zaman kansu da mutanen gari, yadda za su fahimci yaya abubuwan nan suke. Wanda kuma alhamdulillah wannan shirye-shirye da aka yi ya taimaka da mutane da yawa sun fito sun yi bayani, an ba su dama inda suke da matsala su yi, inda muke ganin cewa za mu iya shiga mu taimaka wa mutane. Mun yi ƙoƙarin mun yi waɗannan abubuwan. Kuma in za ka iya tunawa cewa akwai dokoki waɗanda aka yi su wajen kusan guda huɗu a wannan shekaru guda uku. Wayannan duka dokoki ne waɗanda suke da sababbi ne, sabbi ne gaba wanda suna da muhimmanci.
Sababbi ne. Na'am.
Doka ta farko ita ce akwai abin da ake kira Administration of Criminal Justice Law. Wannan na zo na tarar da ana ƙoƙarin yin ta, because an fara tun 2019, eh, amma ba a fara aiwatar da ita ba.
An fara aiki a kanta.
Ita kuma wannan doka tana magana ne akan yadda ake tafiyar da shari'u na laifuffuka. Ta kuma canza yadda abin yake, saboda dokar da take tafi da manyan laifuffuka wadda ake kira Criminal Procedure Code an yi ta ne tun a shekarar 1960. So tun lokacin babu jihar Jigawa, ba ma jihar Kano. So wayannan dokoki tun lokacin na arewacin Najeriya ne. So wayannan dokoki su ne ake ta amfani da su tun daga shekarar 1960, ba sabunta ba, har 1967 da aka yi jihar Kano, har 1991 da aka yi jihar Jigawa.
Ba a sabunta ba.
Jihar Jigawa ta gaji wannan dokar da kuma sauran jihohin arewacin Najeriya. So sai aka kalli cewa zamani ya canza, irin laifukan da ake aikatawa da yadda ake abubuwan ma ba iri wanda ake a yanzu ba iri ɗaya ba ne na shekarar 1960. Su kansu masu aikata laifukan ba irin wa'annan mutanen ba ne, sun sha bamban.
Sun sha bamban ma.
So dole kana buƙatar ka sabunta dokar domin ta tafi da zamani.
Da yanayin zamanin da ake ciki.
Aha, kuma ɗaya daga cikin ƙorafin da ake shi ne cewa akwai jinkiri wajen shari'a, akwai yau wani ɗaukar tsawon lokaci ba a yi shari'a ba, ana rufe mutane a ta ɗaga yawa.
A ɗau tsawon lokaci ba a yanke hukunci ba. Ta ɗagawa ana yi, ana ɗagawa ana yi, ana ɗagawa.
Sannan na biyu, mutanen da suke wato ba sai zan kira su ba da Hausa, victims of crime, kamar
Waɗanda suke tsintar kansu a cikin ƙaddarar laifi ya shafe su ba tare da su ba su tare da su suka aikata kai tsaye.
yawa aikata yawa, to yawa wasu su ba su da wata mafita. In an yi aikata laifi, misali kamar misali an ce an aikata fyaɗe ko wani abu, za ga babu compensation, babu kamar ban san ya zan kira shi ba, babu kamar diya da za a ba wa mutum.
Ba wata diyya da ake bayarwa haka.
So duka irin waɗannan abubuwan sai ake yanzu cewa ya kamata a yi da su, sannan yaya jami'an tsaro za su yi wajen binciken wanda ake zargi da ya aikata laifi, sannan yaya alaƙar ma'aikatar shari'a ya kamata ta zama da kuma jami'an tsaro, yaya kwamishinan shari'a ya kamata ya yi idan yana so a bincike wani abu. Duka wayannan abubuwa ne da ita wannan doka Ta ƙoƙarin kawowa. Sannan kuma da magana cewa masu gabatar da ƙara a gaban kamar ƙananan kotuna, shin wanda yake ba lauya ba, kamar yadda ake a da, ya kamata a bar shi ci gaba da gabatar da ƙara, ko a'a sai ɗan sanda wanda yake lauya shi ya kamata? To yi wannan abubuwan duk wannan doka prosecutors kenan.
Prosecutors kenan.
So dokar ta kawo irin wa'annan abubuwan domin ta ga cewa an hanzarta an yi wannan abu. So kuma da aka yi ta, mun yi ta ƙoƙarin mu ga cewa an yi kamar taro na waye da kan su wanda za su yi aiki, su masu ruwa da suke kenan zan kira su, ma'aikatan shari'a, yau stakeholders, 'yan sanda, alkalai da ma'aikatan kotu duka.
Stakeholders kenan.
Akwai tararraka da aka yi na ƙara juna sani domin mu fahimci ma ya dokar take, saboda sabuwa ce, an shekara kusan 60 ana amfani da wata doka, yanzu kuma an zo an ce ana so gaba ɗaya ajiye tsohuwar doka a yi sabuwa.
Da sabuwa.
To kana buƙatar wannan. Bayan ita wannan ACJ law din, akwai Violence Against Person Prohibition Law da aka yi shi ma. Ita kuma wannan doka ce wacce take ƙoƙarin ta ga yadda za ta yi maganin cin zarafin ɗan adam. So ta kawo jerin dokoki waɗanda take ganin cewa ana so a ga yadda za a samu a hana waɗannan matsalolin. Ɗaya daga cikin abin da aka sake kallo shine maganar fyaɗe. A shekarar 2014 a jihar Jigawa an yi gyaran penal code, akwai abin da ake kira Penal Code Miscellaneous Amendment, inda aka yi a cikin wannan dokar ne aka fara ɗaga hukuncin fyaɗe daga shekaru zuwa ɗaurin rai da rai idan ya zama na wadda aka aikata wa wannan mummunan laifi tana ƙasa da shekara 14. So daga shekara 2014 har zuwa 2021, lokacin da aka yi ƙoƙarin yin ita wannan Violence Against Person Prohibition Law din, an kalli abubuwan da yake faruwa akan maganar wannan maganar fyaɗe, cewa ok, mu kalla mu gani me ya kamata a yi domin a yi wannan. So yawa matsala ta farko shine sai aka lura cewa akwai babban matsalar gane bambancin ya shekara 13 zuwa shekara 14.
A yi tufkar hanci.
Yawanci idan aka yi fyaɗen nan aka zo, za ka tarar bambantawa wani yarin shekara ta 14 ko 15 yana da wahala wani lokacin. So wani lokacin wanda suka aikata laifin, idan aka zo kawai sai a ce ai wannan yarinyar shekara ta 15 ko wannan yarinyar shekara ta 14, da a kauce wa wancan hukunci.
Don a kaucewa wancan hukunci.
Saboda haka sai muka ce oh to abin da ya kamata yanzu, yaya za mu kauce wa wannan matsalar? Sai aka ce to yanzu a ɗaga shekarun daga ƙasa da 14 ya koma ƙasa da 16, ƙasa da 17. So sai aka ɗaga. So yawancin waɗanda suke victims ɗin wannan fyaɗen ka kalla yake shafa, yawancinsu za ka tarar 'yan ƙasa da shekara 14 ne.
Da abin yake shafa.
So yanzu da aka ɗaga wannan abun ya ba da damar cewa yana da matuƙar wahala misali a samu wannan matsala, domin za ka iya ko a ido
A samu waɗanda za su ce za su goce wa wannan.
yau ko a ido za ka gane cewa wannan ta zarce shekara 10, ta kai shekara 16 misali, za ka iya ganewa, amma 12, 13, 14 wani lokaci yana da wahala. So ɗaya daga cikin abin da aka kenan. Sannan na biyu sai muka kalli cewa to mu kalli hukuncin, mu kalli al'ummarmu. Aka kalla cewa ok, shi fyaɗe mummunan laifi ne, kuma jihar Jigawa jiha ce da kashi 98 cikin 100 na mutanen jihar Jigawa musulmai ne. Saboda haka mu kalla mu gani cewa malamai sai suka mana bayanin cewa ko a shari'ar musulunci duk mutumin da ya fyaɗe ya da fasadi yake a bayan ƙasa. Saboda haka kuma hukuncin da ya dace a yi masa shine hukuncin kisa ko ɗaurin rai da rai, ya danganta da yanda, domin abin da muka kalla shine wanda ya yarinya ya shekara misali 2, 3, 4, 5 fyaɗe da bambanci da wanda ya ya shekara 18, 19, 20.
Haka.
So amma ta shekara 2014 ta faɗi cewa ƙasa da shekara 14 ɗaure da rai, amma ita kuma wannan sai ta zo ta ce ba
Ce ƙasa da 17.
ƙasa da 17. Abin da ake magana shine cewa baka buƙatar abin da ake kira consent. Idan mutum ko da wacce aka yi fyaɗen ta yadda misali, so doka ta ce ana ɗauka ne a matsayin ba ta yadda ba.
So a wancan shine sai aka ce hukuncin na ɗaure, amma wannan da aka zo sai aka ce to idan ma babban mutum ya yi fyaɗe da ƙarfi wanda ba da yadda ta ba kenan, so shi ma wannan hukuncin ɗaurin da ne zai same shi ko kuma hukuncin kisa saboda wannan abu. Sannan kuma an yi maganar mutanen da suke watsi da iyalinsu, mutanen da suke maganar kamar ci da gumin mutane, su ma duka an yi ƙoƙari a wannan doka an sa. Sannan kuma wajen hukunce-hukuncen akwai wuraren da ake magana cewa ba ɗauri za a yi mutum ba, za a sa mutum ne kamar aiki, kamar a ce musamman ya je makaranta ko kasuwa ko wani guri na gwamnati ya je ya share ko ya kula da gurin, maimakon a ce a ta tura mutane kurkuku a ƙananan laifuffuka, to bari a sa su su yi wani aiki wanda mutane za su gansu. A ce misali yanzu an gama mace wannan je ka wanke ban ɗakin makaranta kaza, mutane za su gan shi ai.
Kuma a ce a matsayin hukunci ne na laifin da kai kaza.
Yawwa, su kaga mutane za su ga cewa ga abin da yake yi, so wannan muna ganin zai sa mutane su yi ƙoƙarin su bar aikata laifuka.
To kafin ka dora, honorable commissioner, daman dai duk waɗannan gyare-gyare kamar yadda ka faɗa an bijiro da su ne don inganta rayuwar al'umma da kawo canje-canje da ci gaba a fannin shari'a din.
Gaskiya ne.
To wasu sai suke cewa kamar ba girin-girin ba ta yi mai. Ma'ana ba aiwatarwar ba, ba samu gyararrakin dokar da sabbin dokokin ba, aiwatarwa. Daga lokacin da kuka fara din zuwa yanzu a cikin sabbin dokokin da aka samu din, duk da cewar guda huɗu kace an samu sababbi, ka faɗi guda biyu, akwai waɗanda an aiwatar a zahiri an yi hukunci da su zuwa yanzu?
Akwai shari'u da yawa da aka yi wanda aka aiwatar da wannan ɗaurin rai da rai da nake faɗa maka. Domin ɗaya daga cikin hanyar da muke so mu aika saƙo ga mutane, duk lokacin da aka yanke hukunci muna ƙoƙarin mu sanar da mutane Don duniya ta ji.
don duniya ta ji.
Ina ganin ko a farkon watan nan da tsakiyar watan Satumba na 2022 nan, akwai mutane huɗu da suka yi wa yara fyaɗe 'yan ƙasa da na ganin shekara 10 ne ma, su huɗu dukkaninsu an yanke musu hukuncin ɗaure da rai.
Kuma an aiwatar.
Kuma already suna kurkuku, wanda kuma ɗaure da ake musu ana yi muka fitar. Muka
Ba kwa samun irin 'yan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da za su zo su ce za su ɗaukaka ƙara ko ba su yarda da irin wannan hukunci da aka yi ba?
A'a, to ai akwai mutane suna ɗaukaka ƙara, tunda kaga doka ta bayar mutum ya ɗaukaka ƙara in yana ganin cewa bai gamsu ba.
Bai gamsu ba.
Wanda mu kanmu a gwamnati akwai wanda aka yanke hukunci ƙasa da ɗaure da wanda mun ɗaukaka ƙara, wanda har kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar cewa ta canza hukuncin daga ɗaurin shekaru ko 7 ne wasu ko 8 haka ko 15 ta mai da shi ɗaurin dare.
Mai da shi ɗaurin rai da
So wannan abun abu ne da yake tabbatacce wanda yake ga wanda suke bibiyar kafafen yaɗa labarai za su ji ana yawan ana faɗa, domin muna ƙoƙarin mu faɗa don mutane su ji.
Su ji cewar ba wai kawai iya an yi dokar ba ne, an aiwatar a zahirance.
Sannan kuma waɗanda suke ganin kamar ba da gaske muke yi ba, shi sa duk inda aka yi hukuncin da muke ganin ƙasa ɗaure da rai, mun tabbatar cewa mun ɗauka ƙara wanda an canza, saboda mu aika mutane saƙo cewa idan mutum yana ganin zai yi je fyaɗe, to ya tabbatar cewa idan aka yi bincike aka tabbatar da cewa ya aikata wannan abu, to mu kuma za mu tabbatar cewa an ɗaure shi ɗaure da rai. Kuma wasu daga ciki da aka ɗaure da nan akwai wanda suke ƙasa da shekara 30. Malam Isha, kai tunanin a ce mutumin da ke ƙasa da shekara 30, 20 da wani abu, an ce mutum ya tafi ɗaure da rai. So mutum zai ƙare rayuwarsa.
An tauna tsakuwa da yi
dan aya ta ji tsoro. So gaskiya mun yi ƙoƙarin mun tabbatar cewa an yi wannan, an yi aiwatar da wannan.
To idan muka dawo daga sashen mana talla za mu ƙarasa ragowar sabbin dokokin da kace an ƙara samu din. Amma masu sauraro, kafin nan in kuna da tambaya ga bakon namu kuna iya rubuto saƙon SMS, wato text message kenan, a lambar waya 09024414961, 09024414961. Kuna ma iya wallafa ra'ayoyinku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria. To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji, shirin ayo ya karɓi bakuncin wato babban lauyan gwamnatin jihar Jigawa, wato Attorney General kenan, kuma kwamishinan shari'a, A gwamnatin jihar ta Jigawa, Honorable Musa Adamu Aliyu, wanda muke yin duba ga sabbin dokoki da aka samu ko gyare-gyare a fannin shari'a da irin ci gaban da suka kawo a jihar Jigawan ta fuskar inganta rayuwar al'umma. Honorable Commissioner, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, ka to daki-daki kan waɗansu sabbin dokoki guda huɗu da kace an samar a tsawon shekaru 3, ma'ana wannan zangon mulki da ke gab da karewa. To, waɗanne ne ƙarashen sabbin dokokin guda biyu da suka?
Sannan shekarar da ta farkon shekarar nan kai, akwai doka da ake kira Child Protection Law.
Dokar kare ƙananan yara ke.
Yawa, ita kuma ita ma doka ce wadda aka yi domin a kare ƙananan yara daga wasu irin mummunan abubuwa da ake aikata ma yara, wanda a cikin wannan dokar ita ma maganar fyaɗe ta sake shigowa ciki again, saboda ɗaya daga cikin abubuwan da ake aikata ma yara wanda suke munana, fyaɗen na ciki. So ita ma wannan dokar ta yi ƙoƙari ta kalli al'amuran da suka shafi yara, wanda ya shafi maganar zamantakewa, harkar iliminsu, da yadda za a kare su, da abubuwan da za su shafi lafiyarsu da tunaninsu, saboda duk al'ummar da ba ta da yara wato masu cikakkiyar lafiya da kwanciyar hankali, to wani al'umma za ta samu matsala a gaba. So shi sa aka yi wannan dokar ita ma domin a tabbatar cewa yara sun samu kariya, kuma gwamnati ta lura da duka abubuwan da yake sun shafi yara. Kuma kamar yadda na faɗa, to a ita wannan dokar ita ma an zo an sake maganar ita fyaɗe a cewa shi ma abu ne da aka kalle shi domin a ƙara aiwatarwa da shi. Sannan sai dokar hukumar ƙorafe-ƙorafe, wadda ita ma an yi ta, wato Public Complaint and Corruption Commission, wanda ita ma wannan wato doka ce da aka yi domin kafa wannan hukumar a ga yadda za a taimaka wa al'umma.
Ma'ana da irin wannan hukumar ta jihar Kano da
Yawa, irin wannan ta jihar Kano. But amma kamar mun kalli ta jihar Kano da sauran jihohi, mun kalli kalubalen da wa'annan hukumomi suka fuskanta, inda muke ƙoƙarin kauce musu.
Sai ya zama kun kauce
Saboda kuma akwai hukumomi masu ba da tallafi wanda tare da su muka zauna muka kalli waɗannan abubuwan domin mu ga cewa idan mutane na da ƙorafi, akwai wurin da za su iya zuwa su kai ƙorafin nan, wanda kuma ƙorafin nan ita wannan hukuma za ta kalle shi, za ta kalle su kai ta ƙoƙarin ta gaya za a ba wa mutane mafita na wannan ƙorafin. So ita ma wannan hukuma doka ce ta kafa ta, wadda kuma dokan nan wannan shekarar da ta muke ciki, a wannan shekarar aka aiwatar da ita. So irin dokoki dukkan sun ka kalle su guda huɗu, dokoki ne wanda suke ƙoƙarin taimakawa mutane da kuma tabbatar cewa an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar mu ta Jigawa.
Honorable Commissioner, akwai abu guda ɗaya da yake ci gaba da damun al'umma ko yake ciwa jama'a tuwo a ƙwarya. Kuma kusan za mu ce ya fara yin ƙarfi a cikin jama'ar mu a yanzu. Fataucin mutane. Ma'ana safarar su, musamman ma ƙananan yaran nan dai. A riƙa samun waɗanda zaka ga suna ɗiban su ana fitar da su zuwa wasu jihohi har ma wasu ƙasashe. Akwai motsi da kuka yi a ƙarƙashin waɗannan sabbin gyare-gyare ko sabbin dokoki waɗanda su ma sun taɓa wannan ɓangare ko a'a?
Gaskiya ne, kamar a Violence Against Person Prohibition Law da Child Protection, akwai abubuwan da suka taɓa irin waɗannan mummunan abubuwa da ake aikatawa na wato safarar mutane ko human trafficking ma gaba ɗaya, ba wai na yara kaɗai ba. Kuma wato hukumar da ake kira NAPTIP, hukumar da take yaƙi da safarar mutane, da wato da kuma ma'aikatar shari'a ta jihar Jigawa da sauran jihohi ma gaba ɗaya, mun haɗa kai mu ga ya za a yi maganin wannan wato matsala ta wato safarar mutane. Akwai jihohi 21 da gwamnatin tarayya Da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya, wato hukumar NAPTIP, inda aka kafa wato committee task force na yadda za a yaƙi maganar wato fataucin mutane. Jihar Jigawa tana ɗaya daga cikin jihohin da suka kafa wannan kwamiti ɗin, kuma ni nake shugabantar wannan kwamiti, wanda wannan kwamiti yana kunshe da su mutanen NAPTIP da kuma jami'an tsaro da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu, domin dukkan mu gaba ɗaya muna cikin wannan kwamiti ɗin mu ga ya za a yi mu yaƙi wannan mummunan matsala, domin mutane ba za su fahimci matsalar fataucin mutane ba sai sun ga yadda abubuwan da suke faruwa. Ana yin ɗauko mutane daga jihohi daban-daban, daga kudancin Najeriya, a ratsa da su ta jihohin arewacin Najeriya, a shiga ƙasar Nijar da su, wasu a Libya, wasu a je Morocco, wasu a tafi Algeria, daga nan kuma a tafi da su ƙasashen Turai. A wannan abubuwan da yake ake
Duk hannun duk kun gano haka na.
Duka ana yi. Kuma jihar Jigawa tana da boda da iyaka da jamhuriyar Nijar.
iyaka
So yawancin mutanen da ake ɗaukowa daga kudancin Najeriya akan ƙetaro da su, misali a shigo jihar Kano, a ƙetare a shiga jihar Jigawa, ko a ƙetare a shiga jihar Katsina, ko jihar Sokoto, ko jihohin dai da suke da wanda iyaka da jamhuriyar Nijar, inda ake shiga da su wannan gurin, daga nan kuma a ɗauke su a tafi da su waɗannan.
akan ƙetaro da su ta jihar.
Abin da zai baka mamaki, mutane ta kai ta kawo ana safarar mutane a kai su ƙasashe irin su Burkina Faso, irin su Mali, wanda ƙasashe ne da ba su kai Najeriya ba. Amma waɗansu mutane waɗanda marasa imani suna yaudarar mutane, musamman mata, ana ɗaukar su ana kai su irin wannan wuraren domin su bauta ma suke yi, wasu kuma su yi sana'ar da bata dace ba ta karuwanci da wani abubuwa haka da ake faruwa. So wannan ya sa wannan kwamiti ɗin an kafa shi domin ta taimaka wa gwamnatin tarayya, mu a jihohi mu tabbatar cewa duk inda muka kama, inda za mu iya hukuntawa, mu tabbatar an gabatar da waɗannan mutanen a gaban kotu domin a hukunta su. Inda kuma hukumar NAPTIP ce za ta iya, mu jawo hankalin hukumar NAPTIP, mu miƙa waɗannan mutanen ga hukumar NAPTIP domin a tabbatar cewa an wannan. Kuma wannan kwamiti ɗin za mu dinga zama duk wata mu kalli me yake faruwa na maganar safarar mutanen nan. Saboda muhimmancin da wannan al'amari yake da shi, kwamiti ɗin wannan yaƙi da fatocin mutane, mai gida gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar shi da kansa ya ƙaddamar da wannan kwamiti ɗin.
Saboda muhimmancinsa.
Saboda muhimmancinsa. Kuma a lokacin da ya ƙaddamar da wannan kwamitin, mai girma gwamna ya yi alƙawarin cewa in Allah ya da wannan kwamitin na jihar Jigawa ko bai zama na ɗaya ba, to zai zama na sahun gaba a wajen yaƙar wannan mummunan al'amari da ake a wasu sassa na ƙasar nan da ake zuwa, wanda yake za mu tabbatar cewa kamar yadda muka yi tashi muke yaƙar maganar fyaɗe ɗin nan, ba mu ɗauke ta da wasa ba. To yanzu maganar safarar mutane ita ce abin da za mu tashi tsaye.
Shi ma za ku tashi tsaye.
So muna gaya mutane cewa wanda suke yin wannan abun ya kamata su daina, saboda idan mutum ya shiga hannun jami'an tsaro, za mu tabbatar cewa an kai mutum kotu, za mu tabbatar cewa kuma mutum wato an hukunta shi, ba ƙyale mutane su saka kasu ba.
To amma an tanadi hukunci mai tsauri akan masu aikatawar.
Akwai gaskiya hukunci, don yana ya danganta, yana iya ɗaukar shekaru 5, 6, 7 har 10. Ya danganta da wani irin mai ake cewa laifi na fatauci mutum ya aikata. Kuma abin da mutane kamata su gane cewa wanda suke fataucin mutanen nan ba wai iya kawai aikato suke ba, ana kai mutum su yi aikato ko su yi karuwanci, ana cire sassan jikin mutane ba, kamar misali koda da wasu abubuwa.
Bayanai a hukumance kuma sun tabbatar muku da
Wannan ba wani a ɓoye, a hukumance akwai, ba wani a ɓoye inda ake kai mutane ƙasashen waje ana irin waɗannan abubuwa.
Kaga ko ba abu ne da ya kamata a ɗauka da wasa ba.
So ba abu ne da ya kamata, domin duk ƙasa, kuma sannan yana zubda ƙimar wannan ƙasar idan ƙasashen duniya. Domin duk ƙasar da aka ga mutanen suna yawan fita irin ƙasashen waje ana irin wannan abun, ba abu ne da yake ɗaga kima wannan ƙasa, abu ne da yake zubar da kimar wannan ƙasa. Kuma mutane da yawa wasu ma a hanya mu tsakanin Nijar zuwa Libya suna mutuwa
Sosai. Kafin ma a kai su inda
A Sahara. Kuma ɗaya daga cikin haƙƙin gwamnati shine ta tabbatar ta kare rayuka da dukiyoyin waɗanda take mulka.
Haka. To, Honorable Commissioner, akwai saƙonni da yawa daga masu sauraro. Kafin mai sallama za mu ɗan ɗauki wasu daga cikinsu. Muhammad Sagir Abdullahi ya ce ni tsokaci na, wato akwai lokuta da irin waɗannan abubuwa ke faruwa a cikin gida, inda zaka ga wasu samari ko yara ƙanana suna aikata irin waɗannan laifuka, sai ka ga iyaye mata suna ƙoƙarin kare yaransu maza, kuma sun san cewar yaran sun aikata irin wannan laifi. Ko kuma kamar yadda babban bako ya faɗa, ana haɗa baki da 'yan sanda domin a canza laifin ko kuma shekarun yarinyar don kaucewa hukunci. Wai wani tanadi aka yi wa irin waɗannan masu haɗin baki don hukunta su?
To, bayan da nace ana haɗa baki da 'yan sanda, amma abin da mu dai muke yi shine duk wanda muka tabbatar cewa bincike ya nuna cewa ya aikata irin wannan abun, ba mu bari. Wannan ba abu ne a ɓoye a jihar Jigawa. Wanda suke
Kun taɓa kama waɗanda ake haɗa baki da su don a kaucewa irin wannan laifin ɗin ko rage shekarun yarinya ko sauransu?
Wannan an kama mutane waɗanda suke ƙoƙarin irin wayannan abubuwan. Zaka tarar babba, amma babban ƙalubalen shine iyayen yara su ne waɗanda ko da an wani ƙoƙarin shari'a, sai kaga su ne kuma suke zuwa
su ce su ai sun janye.
Su ce an janye. Domin kwanan nan akwai daga wani.
To a wannan kuma babu abin da gwamnati za ta iya ta ce tana da haƙƙi, ko da sun janye dole sai ta bibiya?
Yawanci abin da yake faruwa shine ai ita kotu ba za ta kama mutum da laifi ba har sai akwai shaida. To su da za su ba da shaida sai su ki zuwa. Ba za ka iya kuma tarsasa mutum.
Saboda haka ko da kun ci gaba da fafutukar, ƙarshe dole haka za a haƙura a dawo ba.
To Abin da yanzu na bullo da shi shine cewa yanzu akwai matar da muke ƙoƙarin mu gabatar da ita a kotu domin an yi fyaɗe. Mahaifiyar yarinyar ita ta je ta kai ƙara, aka yi bincike, aka tabbatar cewa eh, abin nan yayi, amma daga baya ta zo ta janye. Kuma abin da mutane ba su sani ba shine idan ka bawa jami'an tsaro bayani ka zo ka janye, ka ba su bayanin ƙarya kenan. Ba wa jami'an tsaro bayanin.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Barka da hantsi na Freedom. Ai na ku ne, ku zan kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 a zangon FM. Kamar yadda kuka ji kafin mu leƙa sashen mu na talla, tuni bakonmu ya hallara cikin zauren. Kuma shirin muna fatan yin duba ne ga sabbin dokoki da aka samu ko kuma gyare-gyare a fannin shari'a da kuma irin ci gaban da suka kawo ko za su kawo a jihar Jigawa ta fuskar inganta rayuwar al'umma da sauran muhimman batutuwa ma da suka shafi wannan ɓangare. Bakon namun dai shine Attorney General na gwamnatin jihar ta Jigawa, kuma karo guda kwamishinan shari'a a gwamnatin jihar, wato Honorable Musa Adamu Aliyu. Honorable Commissioner, shirin Barka da Hantsi na maka barka da shigowa.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.
To kan mu shiga cikin shirin, za mu yi amfani da wannan dama a madadin hukumar gudanarwa ta Freedom Radio mu miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwa na Honorable Baffa Babba Dan Agundi, wato MD na hukumar Karota, wanda Allah yi wa mahaifiyarsa rasuwa a safiyar nan. Kuma ana gab da yin jana'izarta da misalin ƙarfe 10 na ita wannan safiya kenan a fadar mai martaba sarki. Muna addu'a Allah ya jikanta.
Amin ya Allah.
Allah ya gafarta mata, ya kyautata makwanci, in ta mu ta zo Allah ya samu cika da imani.
Amin ya Allah.
To Honorable Commissioner, fannin shari'a za mu iya cewa ɗaya daga cikin ɓangarori ne na rayuwar al'umma da ke da matuƙar muhimmanci wajen shafar rayuwarsu ta yau da kullum, domin duk motsin da mutum zai yi sai ya yi la'akari da menene matsayin doka a kansa.
Gaskiya ne.
To a ɓangaren gwamnati ku ne masu ruwa da tsaki da wannan ɓangare, kai komo da ake a fannin shari'a, samar da sabbin dokoki da za su zama sun inganta ayyukanku da sauransu. Za mu so mu ji aƙalla shekaru 3 a wannan kujera, me aka cimma zuwa yanzu ta fuskar nasarori?
To jama'a, assalamu alaikum. Amma sha kafin na fara bayani na tambayar da kai, ina so ne ma na amfani da wannan dama ne wa mutanen da suke wasu sassa na jihar Jigawa jaji bisa ibtila'in ruwa da aka samu Da asara da mutane suka samu, ina fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mai musu alkhairi kuma ya kiyaye irin wannan abu.
Amin. Amin.
Kamar yadda ka yi bayani cewa yanzu mun kai shekara 3 a wannan zango na wannan gwamnati, kuma majalisar zartarwa ta jihar Jigawa ta zango na biyu na mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar an kaddamar da ita ne a ranar 30 ga watan Satumba 2019. So kaga in ka ɗauka yanzu ta yi shekara 3 da 'yan kwanaki.
Haka.
Kuma kamar yadda kai bayani cewa ma'aikatar shari'a ɗaya daga cikin ma'aikatu ne da suke jihar Jigawa da kuma sauran jihohi ma a ƙasar nan, wanda tsarin mulkin Najeriya ne ya kafa ita wannan ma'aikata, wadda aikinta shine ta ba wa gwamnati shawara akan abin da ya shafi shari'a, ta kare gwamnati in akwai wato wata ƙara da aka kai gwamnati, ko kuma gwamnati ita ma tana so ta kai ƙara da kanta, tana amfani da ma'aikatar shari'a ne. Sannan kuma ita wannan ma'aikata ita ce wadda kuma take ba da shawara akan duk wani abu da ya shafi al'amuran shari'a. Tana da kuma kamar sassa guda 6 zuwa 7 waɗanda da su ake amfani wajen gudanar da ayyuka. Kuma farkon zuwa na wannan ma'aikata, babban abin da na fara kalla shine cewa wani abu zami wanda zai kawo canji wajen gudanar da ayyuka wannan ma'aikata. So babban abin da muka mai da hankali shi shine ya za a kawo canji domin mutane su samu sauƙi wajen al'amuran da suka shafi wannan sashe na shari'a a jihar Jigawa. So in ba za ka manta ba, Malam Ishaq, muna zuwa farkon abin da ya fara faruwa shine magana COVID-19.
Haka.
Kafin mu gyara zama a fara aiki, aka samu corona ta shigo, da so ya zama na cewa an kulle kusan ko ina ma a duniya ba a fita.
Ƙwarai da gaske.
So wannan matsala ta corona tana ɗaya daga cikin abin da ya fara jefa mu wasu irin tunani cewa so yanzu ya kamata mu kalli yadda ake tafi da al'amura a ma'aikatan shari'a, saboda yanzu an samu matsalar COVID ba a fita. So yanda ake gudanar da aiki yana buƙatar dole sai kuma ka gano wace hanya za ka bi.
Sai an samu sabbin hanyoyi ta fuskar yadda aikin, tunda dole ba zai tsaya ba aiki.
Yawwa. Yau ba zai tsaya ba. To babban abin da ya fara zuwa shine cewa harkar maganar amfani da fasahar zamani wajen tafi da ayyuka. Na tabbata a lokacin kokunan gidajen rediyo abin da kuka dinga amfani da shi da suka sassan wurare cewa dole ka yi amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa wajen ya za ka yi aiki. So wannan shine farkon abin da ka fara tunanin cewa to ya za mu yi amfani da harkar fasahar
Fasahar sadarwa.
sadarwa ta zamani wajen wannan abubuwan. So na muka fara ƙoƙari wajen farko cewa abin da ake buƙata shine kana buƙatar ma'aikata su samu abin da za su yi amfani da shi kamar kwamfuta. Tun da aka kafa ma'aikatar shari'a a jihar Jigawa daga 1991 zuwa har karo na biyu na mai girma gwamna, a wannan karo nasa ne inda muka tabbatar cewa duka wani lauya da yake aiki a ma'aikatar shari'a ta jihar Jigawa an ba shi sabuwar kwamfuta ta tafi da gidanka wadda ake kira laptop.
Na'am.
Saboda amfani da ita wajen yadda za a tafi da ayyuka. Yanda in kana gida za ka iya aiki, ba misali sai ka zo ofis, za ka iya tafiya da aikinka gida ka yi, sannan akwai wani abu za a iya aika maka sako wanda za ka yi amfani da shi. So wannan shine abin da muka fara yi. Da muka yi kuma sannan mun yi ƙoƙarin cewa samu waɗanda suke masana tattauna a ga ta yaya za a taimaka wajen yadda za su yi amfani da kwamfuta ɗin wajen gudanar da ayyukansu. Wanda shi ma akwai wanda muka gayyato wanda suka yi magana akan yadda za a yi amfani da hanyar zamani ta fasaha sadarwa domin a yi mutum ya aiki da zai, saboda aikin lauya yawanci aiki ne na rubutu, ba aiki ba ne na wani abu, yawanci rubutu shi fi yawa.
Haka.
So bayan wannan a lokacin mun yi ƙoƙari kuma mu ga wato mun kawo wata kamar manhaja. Ita wannan manhaja amfaninta shine ta bibi yadda mutane suke aiki.
Saboda a lokacin da na zo na yi ta ƙoƙarin in ga ta yaya za ka iya bibiyar ma'aikaci ka tabbatar cewa abin da aka bashi yana yi.
Yana yi.
Musamman kamar abubuwan da suka shafi shari'u na laifuffuka. Saboda ɗaya daga cikin matsalolin da ma'aikatar shari'a take fuskanta, ba wai ta jihar Jigawa ba, ta ko ina ma a Najeriya, shine jinkiri wajen kammala shari'u na laifuffuka. Sannan wannan jinkiri na shari'u na laifuka ya hana bayuwa ne ga ba a iya bibiya a ga me yake faruwa, saboda dakatar su wa'annan shari'u suna da yawa. So yawancin su kuma zaka tarar shari'u ne wasu na manyan laifuffuka wanda suka da kisan kai da fyaɗe da fashi da makami da garkuwa da mutane. So in baka bibiya ba, ba za ka iya sanin me yake faruwa ba. Kuma wayannan shari'u kullun karuwa suke yi. So idan wanda yake hannunka baka san me yake faruwa ba, wasu suna shigowa. So za ka ga shi sa za ga ana cewa mutum ya daɗe a kulle. Ko yau da safen nan ina sauraron wani shiri a nan gidan rediyon naku, na ji wanda wani yake cewa shekara ko 20 ne a gidan yari kafin a yanke masa hukunci. So za ka ga irin wayannan, idan da akwai hanyar da za a bibiya, to zai rage wayannan irin jinkiri da ake samu na wannan. So mun yi ƙoƙarin mun yi wannan. Sannan kuma mun yi ƙoƙarin cewa to bayan bibiya, sannan ni kaina cewa ya kamata a ce ni ma na shiga cikin yadda za a yi wayannan abubuwa, musamman shari'u da suke gaban kotuna, tun daga manyan kotuna da suke jihar da kuma zuwa kotun koli ta Najeriya, wanda ni kaina wato na ɗauki irin wannan shari'un ina yi domin taimakawa.
Ka shiga ana damawa da kai kenan.
Eh.
Na'am.
Kuma tsakani da Allah suna da yawa, saboda ko ni kafin na zama kwamishinan shari'a, yayin da nake waje lokacin da ina aikin lauya mai zaman kansa, yadda nake kallon aikin, ba wai ma'aikatar shari'a jihar Jigawa ba, ta ko ina ma, ina kallon kamar abubuwan kamar ba sa tafiya yadda ya kamata. Kamar in ka zo za ka iya yin wani abu fiye da yadda kake kallon wanda suke ciki suke yi. So wannan yasa na ce to bari in nima in ɗauka na gani. Wanda a shekarun da ne na aikin lauya fiye da shekara 10 sha wasu abubuwa, ina tunanin a wayannan shekara ukun da na yi a ma'aikatar shari'ar jihar Jigawa, ba na jin yawan shari'un da na yi ni da kan kaina, in ka haɗa wanda na yi daga shekara ta 2004 zuwa shekara ta 2018, ba na jin na yi cases ko na yi shari'u wanda na fara daga farko na kai ƙarshe daga babban kotu zuwa kotun koli bai kai yawan shari'un da na yi daga 2019 zuwa 2022 ba.
Ikon Allah.
Yawan su ka kalli wayannan shekarun.
Eh, shi ne ga adadin yawan shekarun, amma kuma ya zama me ya janyo to wannan?
Eh. Saboda lokacin da nake waje, ai sai kes ɗin da nake so zan yi.
Haka ne.
Kuma ba su da yawan da nan suke da shi. Amma nan su abubuwan kullum shigowa suke yi. So wani yasa cewa na lura cewa gaskiya ne cewa akwai matsala. Kuma dole waɗanda suke jagoranci a irin wannan ma'aikatu dole su ma sai sun shiga da kansu sun yi. Because shiga da kansu shine zai ba da dama wasu shari'un su motsa. Amma idan ba su shiga ba suka bar sauran, to za ka ga za a iya yi ba, amma dai wannan yana ƙara wa su kansu wanda suke aiki a makarantar shari'ar, yana ƙara musu kamar ƙwarin gwiwa wajen tabbatarwa da wannan. To bayan wannan kuma na tabbatar abu na gaba da muka yi shine mun yi ƙoƙarin mu tabbatar cewa ana bin doka da oda.
Gaskiya ne.
Gwamnati duk abin da ya shafi doka da oda, gwamnatin jihar Jigawa tana tabbatarwa cewa duk abin da ya dace wadda doka ta ce a yi, muna ƙoƙari mu tabbatar cewa mun yi su. Idan shari'u ne aka yi su waɗanda muke ganin kamar wato muna da wata akwai abin da muke ganin kamar muna ganin kamar ya kamata mu matsa gaba domin a samu fassara da kotun ɗaukar ƙara ko kotun da suke ɗaukar ƙara, muna ƙoƙarin mu tafi. Akwai shari'u da yawa waɗanda aka yi Wa'inda mutane da yawa sun ɗaukaka ƙara, wanda mun tafi kotunan domin mu kare gwamnati. Waɗansu ma yayin da suka ɗaukaka ƙara, mu kanmu mun sake ɗaukaka ƙara a cikin ɗaukaka ƙarar su cewa hukuncin da aka yanke musu ma mu muna ganin cewa ba mu gamsu ba.
Ba ku gamsu ba.
Kuma akwai shari'u da yawa wanda kotun ɗaukaka ƙara suka ce eh, sun yarda da mu cewa wanda ya ɗauka ƙara ma cewa akwai wanda suke magana cewa ma bai ma kamata ma ce sun ɗauka ƙara ba, amma da suka ɗauka ƙara kuma daga me ake cewa garin gyaran gira kuma sai aka rasa ido, because kamar akwai shari'u na musamman na fyaɗe inda akwai wanda aka yanke musu hukunci wanda suke ganin kamar hukuncin bai yiwu ba. Mu kuma da muka sake ɗauka cewa ai a jihar Jigawa dokar fyaɗe ma tana magana cewa duk mutumin da aka yanke masa ya yi fyaɗe ga yarinya da take ƙasa shekara 14 a wancan lokacin, to hukuncin ɗaure dare ya kamata. Akwai wanda aka yanke musu hukunci ƙasar ɗaure dare, so kotunan ɗaukar ƙarar suka mai da shi ɗaure dare.
A baya can daman da muka karɓi bakuncin ka a zauren, yana cikin abubuwan da ka gaya mana. Ina son dama in tambaya cewar wannan doka wai ina aka kwana ne game da ƙoƙarin da kuka yi na tabbatar da cewar eh lallai duk wanda ya yi fyaɗe din wannan abun hukuncin aka yi masa.
Yes. Har yanzu wato mun ci gaba da bibiyan wa'annan. Har yanzu haka muna da shari'u waɗanda suke kotun ɗaukar ƙara waɗanda muke ganin cewa ya kamata wa'annan mutanen da ake yanke musu hukunci ƙasa da ɗaure dare an mai da shi ɗaure dare. Sannan kuma in za ka iya tunawa, a shekarar da ta gabata akwai dokar da aka yi wadda ma yanzu ta yi magana cewa ma wanda ya fyaɗe ma yanzu za a yanke masa hukuncin kisa.
Na'am.
So duk da dai har yanzu ba a fara amfani da dokar aiwatarwa ba, amma dai tana cikin abin da yake wannan.
Aiwatarwa ba.
Sannan mun yi ƙoƙari ko mu ga cewa muna yi wa mutane bayani, kamar yanzu irin wannan gurin da na zo. Ɗaya daga cikin abin ya wayar da kan al'umma, ɗaya daga cikin abin da na lura da shi shine ba wai a jihar Jigawa ba, kusan a Najeriya ma'aikatan shari'a da ɓangaren shari'a ba su cika fitowa su yi mutane bayani ba sai in an samu matsala.
Wayar da kan al'umma.
Yawanci za ka tarar mun yawanci shiru muke yi, ba ma magana, sai yanda aka samu wata shari'a ko wani abu ya faru na sarƙaƙiya, an fito an fara magana, kamar yan jaridu kun fara magana a ce an yi kaza, abu kaza ya faru,
Na sarƙaƙiya. Sannan za ku fara bayani ku kare kanku.
sannan kuma sai ga mun fara bayani muna ƙoƙarin kare kanmu. Ƙarya shi ma laifi ne.
Haka.
Saboda haka waɗanda suke zuwa bayan sun kawo ɗin su janye yanzu, abin da muke ƙoƙarin yi shine cewa za mu tabbatar cewa mun kai mutum kotu domin ya girbe abin da ya shuka. It means kenan abin da ka zo ka faɗa ba gaskiya ka faɗa ba.
Saboda haka in mutum ya zo ya faɗa, ya zo ya ce zai janye nan ma, to ya aikata laifi da sai ya fuskanci hukunci.
Ya yawa, to shine yanzu abin da za mu tabbatar cewa mutanen da suke abin shi za mu dinga gabatar su a kotu domin wannan abin da suke.
Zai magance. To alhamdulillah. Idris Salisu Jahun ya ce babban bako kwamishina muna maka barka da zuwa. Ɗaya daga cikin abin da hukumomi ko gwamnati kuke kalubalanta shine ɗaukar doka a hannu. To amma kuma mu muna da damuwa kan yadda ba kwa tsayawa tsayin daka ana yin hukunci ga waɗanda suke aikata laifuffuka na cin zarafi ko take haƙoƙin al'umma ko ma keta iyakokin da bai kamata ba. Ya mai kwamishina zai ce wajen tabbatar da cewar lallai a jihar mu za a ringa hukunta duk wanda ya laifi, kar a ba da ƙofa al'umma su ringa ɗaukar doka a hannu?
Gaskiya ne, muna kira ga mutane su daina ɗaukar doka hannu, kuma Allah ya sani muna iyakacin ƙoƙarinmu cewa duk yayin da aka aikata laifi mu tabbatar cewa an yi bincike na gaskiya, an kuma gurfanar da wanda ake zargi gaban kotu. Amma kuma ya kamata mutane su gane cewa shi kanshi wanda ake zargi doka tana ɗaukar a matsayin wanda bai aikata laifi ba har sai an tabbatar. Sannan kuma dole sai ka bi ka'idojin doka kafin ka tabbatar laifin nan. So kuma abin nan ba rana ɗaya ne ko rana kwana 2 ko kwana 3 ba. Mun yarda cewa akwai ƙalubalen jinkiri, amma muna iya ƙoƙarin mu tabbatar cewa duk wanda aka tuhume shi da laifi ba mu bari ya sha ba. Wannan na tabbata in a jihar Jigawa yake zai mana shaida cewa ba ma bari kowaye aka same shi da aikata laifi, kowaye. Na maimaita ƙwarai da gaske, babu wani lokaci da aka samu wanda aikata laifi bincike ya tabbatar sannan kuma aka ƙyale shi ta babu shi a jihar Jigawa daga lokacin da muka zo zuwa wannan lokaci.
Kuma za a ci gaba da jajircewa akan haka. Allah ya ba da iko. To Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa. To Nura, ta SMS akwai wani saƙon mai muhimmanci da zai ba da ansa kafin mu sallama.
Ya, akwai wani guda ɗaya ya yi magana cewar yawanci idan aka kai mutum, musamman masu fyaɗe, ana ganin alƙalai suna ba da belin su su dawo cikin al'umma, kuma haka yakan tunzura al'umma har su ɗau Wata doka a hannunsu. Mai kwamishina zai
Shi ma haka yana da alaƙa da tambayar da aka ansa.
Gaskiya ne, beli ya kamata mutane su gane cewa kotu ce take da yanci ta ba da beli. Ita kuma tana kallon abubuwa da yawa wanda shi take kalla kafin ta ba da belin nan. So alkali kuma shi san dalilin da yasa zai ba da beli. Inda muke ganin cewa bai kamata a ba da beli ba, muna ƙoƙarin mu nusar da kotuna cewa muna ganin bai kamata.
Musamman wata Bayar da belin zai tunzura al'umma in an
Gaskiya ne, muna ƙoƙarin mu nusar, amma wani lokacin kuma su kansa alƙalin babin da su, domin doka ce ta ce idan mutum ya gabatar da hujjojin da ya kamata a ba da shi beli, a ba da shi beli.
In ya cika sharuɗa.
So kuma dokan nan kowa zaman ta yake yi. So dole mutane mu dinga haƙuri ko da an ga mutum, kuma an ce an ba da mutum beli ba wai yana nufin cewa shi kenan magana ta sha ruwa ba.
Ruwa ta sha ba.
Ko da yana gida zai dinga zuwa kotu, kuma za a yi shari'a har a je ƙarshe.
To Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa. Honorable, lokacin namu ya riga ya ƙare, a nan za mu yi sallama da masu sauraro. Kamar yadda kuka ji masu sauraro, shirin ya yi duba ga sabbin dokoki da aka samu ko kuma gyare-gyare a fannin shari'a da irin ci gaban da suka kawo a jihar Jigawa ta fuskar inganta rayuwar al'umma da ma sauran batutuwa muhimmai da suka shafi wannan ɓangare, wanda bakon namu Attorney General kuma kwamishinan shari'a na gwamnatin jihar Jigawa, Honorable Musa Adamu Aliyu, shine muka tattauna da shi. Honorable Commissioner, mun gode, Allah ya mai da kai gida lafiya.
To assalamu alaikum, na gode.
A madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da injiniyoyinmu da suka kula da na'ura, Ibrahim Isaac dan uwar nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.